العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمد بن عبد الله الصادق الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ahlan wa sahlan wa marhaba. Wannan rana ta 1 ga watan Ramadan mai albarka, shekara ta 1445 bayan hijiran manzo daga Makka zuwa Madina, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, kuma cikin baka 11 daidai ga watan Maris ko watan March 2024. Allah cikin ikonsa, shugabanninmu sun sanar da mu ganin wata. Mai alfarma sarkin musulmi ya faɗa, kuma yadda muka saba gashi duk mun tashi da azumi yau. Allah ka yadda da mu. Bara mun kwana ne a cikin Suratul Ma'ida aya ta 56. Amma kamar yadda muka saba duk shekara kafin tafsiri mukan fara da muqaddima, kila ba lalle mu fara ma karatun ba, kila mu fara da shimfiɗa kafin kaiwa ga tafsirin ka'in har da na'in. Kafin haka zan fara da wasu 'yan baitoci da na rubuta don yin maraba da Ramadan. Lamiya ce baitocin. Nake cewa: marhaban bi shahril birri wal khairi wal baraka, nurahibu bis siyami li shahri khairin, nuhajiru fihi shaytanan dhalila. Atana ad-dayfu shahran lis-siyami, nasumu ta'abbudan wa naqumu layla, nurattilu fihi tanzil al-kitabi بكل تخشع ركنا أصيلا، به تتسابق الخيرات دوما سويعات كذا ليلا طويلا، بذلك نبتغي حسن الختام لدى الجبار كان به كفيلا. ترى الحركات للصوام طرا بدون تقاعس خوفا وظلا، لذي الجبروت رب العالمين هو المعطي فسله السلسبيلا. وفي أيامنا فتن كثيرة ويأتي الصوم إنقاذا أصيلا. ترى الأبواب كو ترى الأواب يسلك كل خير، كو يرى الأواب مسلك كل خير لدى رمضان ترتيبا جميلا. فترحيبا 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 لشهر ضم ليلا به الخيرات تقويما دليلا. Wannan shine abin da na faɗa na rubuta dangane da maraba da Ramadan, lamiya ce a taƙaice. Za mu fara tafsiri amma ga muqaddima. Shimfiɗar mu farko, godiya ga Allah azza wa jal, mai kowa mai komai, yayi dare yayi rana, ya halicce mu, ya mana baiwa ta kyauta da rayuwa, kuma har gashi ya ara mana rai ɗin, mun sake ganin wani wata mai daraja kuma wata shekara. Me rage? Illa mu azumci azumin nan yadda ya kamata. Da haka bayanai na farko tukun kan ma'anar Ramadan, ma'anar azumi, da kuma matakai guda 10 da ya kamata mutum ya yi riko da su don kyautata azumin shi. Wannan su ne jigon bayanai na. In ya so bayani kuma wanda ke da alaƙa da haka zai iya biyowa baya. In mun samu yalwar lokaci sai mu faɗa cikin tafsirin ka'in da na'in aya ta 57. Da farko tukun, me ake nufi da Ramadan? Ma'abota ilimi suka ce Ramadan fa'alan, ma'aunin kenan. Ramadanu fa'alanu, sha'abanu fa'alanu, nu'manu fu'ulanu, wa hakaza wa hakaza. Ramadan shine wata na tara tsakanin Sha'aban da Shawwal. Alaysa kadhalik? Wannan wata a luga ma'anar shi an ɗauko daga arramadu, ko ka ce attamarrudu. An gane ko?
Ko kuma ar-ramda'u. Ar-ramadu, ra mim da, na nufin zafi da ke bugun ƙasa, shine ramadu. Amma ramda'u ita ƙasar da ta tsotsi wannan zafin. Duk dutse da ya karɓi wannan zafin ba ka iya zama a kan shi, sunan shi ainihin ramda'u. Amma at-tamarrudu shine farautar barewa ko mazo ko gada a jeji lokacin tsananin zafi. Dukkanin mawaɗin sukan ɗauke da ma'anar zafi. Suka ce domin watan Ramadan kan zo ne lokacin da rana kan yi duka da matsatsako na zafi nata, shi yasa ake ce Ramadan. Wasu malamai suka ce Ramadan li'annaha tarmudu dhunub, watan kan yi dalilin ƙona zunuban dukkanin bayi. Allah ka sa haka muke. Ya halatta a ce Ramadan? Suka ce ba halatta, sai dai ka ce shahru Ramadan. Dalilin su suka ce domin ai Qur'ani bai ce Ramadan ba tsura, cewa yi shahru Ramadan. Kuma kalmar Ramadan a wuri ɗaya kacal ta zo a Qur'ani, aya 185 cikin Baqara, ya ce shahru Ramadan alladhi unzila Qur'an. Sai aka ce da su haba, ga hadisan annabi da yawa, man sama Ramadana, annabi ya bai ce shahru ba, da haka ya halatta ka ce Ramadan, ba matsala kan faɗin haka, matsala ce kawai ilmiya. To Ramadan ke a cikin hadisai da zan koro mana kamar guda uku, annabin tsira annabi Muhammad ya faɗa, ya ce atakum shahru Ramadan, watan Ramadan ya zo muku ya ku bayin Allah, ya zo muku muke. Sai ya ce shahrun mubarakun, wata ne mai tarin albarka. Allahu akbar. Faradallahu alaikum siyamahu, Allah ya farlanta muku azumta shi mai kenan watan Ramadan. Tuftahu fihi abwabul janna, a cikin Ramadan ana buɗe ƙofofin aljanna. Wa tughlaqu fihi abwabul jahim, ana kukkulle ƙofofi na wutan jahim a cikin Ramadan. Wa tughallu fihi maradatu shayatin, shedanu masu tsabar taurin kai ifiritai ana ƙuƙume su, ana marantar da su, ana su cikin mari da sarƙoƙi, shine marada. Sannan sai ce wa fihi lailatun hiya khairun min alf shahr, a cikin Ramadan akwai wani dare ɗaya wanda ladan da ake samu ya fi na ibadar wata 1000, wato shine daidai da shekaru 83. La ilaha illallah. Sai ce man hurima khairaha, duk wanda aka hana mai samun alkhairin wannan daren, faqad hurima, shine marar rabo kenan. Wannan mutumin marar rabo ne. Imamun Nasa'i da wannan hadisi mujalladi na 4, kuma sahihi ne cikin Sahihul Jami' Ibn Albani, hadisi mai lamba 55. Ɗaya kenan. Na biyu akan dai wannan wata, annabi ya ce sallallahu ya ce raghima anfu rajulin dhukirtu indahu falam yusalli alai. Allah ya turmuza hancin mutum a kwata, Allah ya turmuza hanci a kwata na mutumin da zai ji an ce Muhammadu Rasulullah bai min salati ba. Na biyu, wa raghima anfu rajulin dakhala alaihi ramadanu thumma insalakha qabla an yughfara lahu. Allah wadaran duk mutumin da Ramadan zai zo har Ramadan ya wuce bai yi abin da Allah zai gafarta mai ba. A'a, babbar magana. Na uku ya ce wa raghima anfu rajulin adraka indahu abawahul kibara. Allah wadan mutumin da zai tadda iyayen shi tsufa ya kai gare su, amma bai musu abin kirki na da'a ba, da har haka din zai shigar da shi aljanna. Allah wadan wannan mutum. Hadithin Abu Hurairah ta kenan, hadisi ne hasanun, Tirmidhi ya fidda shi, hadisi mai lamba 3500 da kuma 45. Hadisi na biyu kenan kan Ramadan. Na uku na ƙarshe kuma, man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya azumci Ramadan yana mai imani da kuma neman lada, an gafarta masa gaba ɗaya. Daga nan Hanyoyin da ake bi a ci amfanin watan Ramadan. Karatun Ƙur'ani. Domin shi ne shaharar Ƙur'an. Kada mumini Ramadan ya fara ya zo tsakiya ya ƙare, a ce alaƙarka da Ƙur'ani ta katse, baka karanta shi? Ya salam, khusran ya akhi karim. Dole ka tsara ma kanka budget, in ka so ka ce da shi budget ko kasafi na karatun Ƙur'ani. Sauke Ƙur'ani sau huɗu a Ramadan mana, duk sati kai. Yau ba Litinin ba? Litinin mai zuwa kayi ɗaya. Kafin Ramadan ya ƙare kana da huɗu. Iya abin da za ka iya. Saboda magabatanmu su in ka ji nasu labarin sai ka ce anya kuwa ya tabbata. Mun sha faɗa an ce Imamu Shafi'i na saukan Ƙur'ani sau 60 a Ramadan. 60? Kai, Allahu a'lam. Kenan yana sauka kullum sau biyu kenan. Shu'uba kullum shi yana sauke Ƙur'ani misali suka ce kwana 7 duk sati sati, amma in Ramadan yau sai koma kwana uku uku, yana aiki da hadisi tabbatacce wanda shi muke kai kuwa. Kar ka yi sauka ƙasa da kwana 3. Al-Bukhari yana yi kuma suka ce duk kwana ɗaya. Na waɗancan malaman ba aibi ba ne, ya danganta ga irin kazar-kazar da kake da shi da ƙwarin gwiwa ka, in za ka iya babu laifi. Amma ka mai da shi halinka ne sauka duk kullun sau ɗaya, suka ce in wannan shi ne kullum to shi ne ma na wancan hadisin baya halatta ko ba daidai ba ne. Amma idan ka yi sau ɗaya a rayuwa sau biyu, Allah ya ƙone isman alai. Amma sunna shi ne ita ce kar ka sauke Ƙur'ani ƙasa da kwana 3. Saboda ina tajwidi? Warattil Qur'ana tartila. Waɗannan kenan saboda karatun Ƙur'ani cikin matakai guda 10 da nake da su, idan kana son ka ci amfanin Ramadan ga matakai guda 10, ba iyakansu ba ke. Farko, tilawa Ƙur'ani. Na biyu, karantar da shi Ƙur'ani. Saboda at-ta'allum shay wa at-ta'limu shay. Saboda hadisin Sayyidina Uthman, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, Bukhari da Muslim. Saboda karantar da Ƙur'ani muhimmin lamari ne a watan Ramadan. Ɗaya daga cikin hanyoyin da mutum ke samun shiga aljanna ne, Allah ka datar da mu. Na uku, halartar majalisai na tafsirai. Duk inda ake yi, mumini ya je, musamman ƙasarmu tafsirai ko ina, masha Allah. To ka samu lokaci ka halarta a duk inda ake yi, shi ma muhimmin lamari ne a wannan wata mai daraja mai albarka. Na huɗu, ciyarwa. Kar ka bari azumin Ramadan ya zo ya wuce a ce baka ciyar ba, baka shayar ba. Ko fiye wata ka bayar mana, ko dabino ka bayar mana, ko cincin, ko ayaba, ko, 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 ko. A nan ne ake musabaka. Shi ne abin da na faɗa waƙata, bihi ta tasabaqul khairatu turran. A lokacin kake ganin musabaka turran gaba ɗaya. Wani malai ce duk ya karya farashin shinkafa, a je a ɗauka duk buhu 15,000 misali. Wani ya kawo trailer na ruwa, wani ya kawo abinci diri-diri. Almuhim, kar ka kasa ciyarwa, kowa gwargwadon iyawan shi. Dalili, hadisin Zaid ibn Khalid al-Juhani inda Tirmidhi, hadisi mai lamba 807, kuma hadisi ne hasanun sahih. Manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, ya ce man fattara sa'iman kana lahu mithlu ajrihi ghayra annahu la yanqus min ajri as-sa'imi shay'a. Duk wanda ya ciyar da abinci, duk wanda ya ba da abinci ga mai azumi, yana da ladan mai wannan azumin. Sai dai haka din ba zai tauye mu shi mai azumin ladan kawai ba, dan kare ce a wallahi ni ba zan karɓa ba, kaka shigo cikin ladan aiki. La. Wannan kenan. Daga cikin abin da ake so a watan Ramadan mutum yayi umra. Wannan sai da hali. Allah ka ba mu hali. Saboda manzon Allah ya faɗa cikin hadisin Ibn Abbas inda al-Imam al-Bukhari, hadisi mai lamba 863. Annabi na cewa sallallahu alaihi wasallam, ya ce fa inna umratan fi ramadana taqdi hajjatan aw hajjatan ma'i. A wannan lafazin ya ce domin umra a watan Ramadan fa, ku ji da kyau, na daidai da hajji, kai daidai da hajji tare da ni.
Ya Rab, Allah ka azurta mu. Saboda in ka samu dama je ka. Yanzu ana gaya mana cewa kuɗin umrar kusan miliyan 2 ne. Ya ake so mu yi da rayuwar? Allah kawo mana sauƙi. Na shida, i'tikaf. Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. I'tikafi na daga cikin manya-manyan abubuwa masu jinya mutum lada a cikin asusun ajiya na lahira. Sai dai muna da hadithin Huzaifah ibn al-Yaman cewa la i'tikafa illa fi masajid, babu itikafi in ba masallatai uku ba. La i'tikafa illa fi masajid. To amma mun sha faɗa wannan la ba tana kore inganci ba ne, tana kore kamala ne ko. La a Arabiya kan zo a ma'anoni uku. Akwai la allati tufidu nafyal wujud. In ka ce la ilaha illallah, wannan la ta kore samuwa, ba wani wanda ya kamata a bauta mai Allah ba. Kenan wannan la tana kore samuwa ne, ba ita ce a nan ba. In na ce la ta'ama fi sahan, ya babu abinci cikin kwano din. La tana kore mai samuwa ne. To hadisin la atika ba ita bace. La ta farko tana kore samuwa. Na biyu, la kan zo tana kore siha, inganci. Misali, la salata liman lam yaqra bi kitab. Babu sallah liman lam yaqra, ga wanda bai karanta Fatiha ba. Misali, la salata bila wudu. To amma sallan an yi, akwai wujud na sallan, amma babu siha. To la a nan tanfi as-siha, inganci. La takan zo ba tana kore samuwa ba ne, ba kuma tana kore inganci ba ne, ba ruwanta da su, amma tana kore wato cikan abu. To shine hadisin la itikafa ne. Suka ce cikakken itikafi mai lada cikakke ba a samu in ba haram. To dama wannan ai haka yake. Tunda ko sallah a harami, a haramin Makka sallah lada 100,000 ne. Haramin Madina fa 1,000. To ashe itikafi dole ya zama fi cika a wannan wuri. In ba ka ba ka tafi adin a matsayin la ka hana mutane itikafi a gida a ƙasa, bayan ba haka ba ne. Akwai masu ra'ayin ma ko masallaci da sallah biyar ana iya itikafi. Amma ba magana ba ta da ƙarfi saboda shi na Aisha. Itikafi a masallacin da ake juma'a. To wannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da ya kamata. Sannan kuma na gaba, kulawa da marayu na daga cikin muhimman abubuwan da ya kamata mai azumi ya yi a wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Sannan na gaba, nisantar dukkan ayyuka na sabo. An gane ko? Duk abu da ka sani kake yi, nake yi, muke yi, don Allah mu ba zuciya haƙuri, mu nisanci ayyukan sabo. Saboda hikimar wajabta mana azumi shine don a samar da malaka ta taqwa. A cikin aya mai lamba 183 cikin Baƙara, Allah ta'ala ce mai ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba min qablikum la'allakum tattaqun. Kenan taqwa, ijadu malakati taqwa huwa al-illa al-bariza fi ijabi siyam. Karkashin wannan kana da hadisin Tirmidhi, hadisi mai lamba 2305, hadisin Abu Hurairata, kuma hadisi ne wanda yake hasanun. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, ya ce ittaqil maharima takun a'badan nas, warda bima qasama Allahu laka takun aghna nas, wa ahsin ila jarika takun mu'minan. Haka ne? Wa ahibba lin-nasi ma tuhibbu li nafsika takun muslima. Sannan wala tukthir ad-dhahika fa inna kathrata ad-dhahiki tumitu al-qalb. Kaga duk ya tattaro saƙon da ake buƙata. Yace ka nisanci abubuwa haramtattu da Allah ya haramta, sai ka fi kowa zamantowa mai bauta Allah gun Ubangiji. Na biyu, ka yarda da abin da Allah ya tsaga ya baka, kar ka damu da komai a rayuwa.
Sai ka zamanto mawadaci. Sannan kyautata ma ainihin maƙwabta, sai ka zama mumini na gaskiya. Allah ka samu zama haka. Sannan kuma ka so wa mutane abin da kake so ma kanka, ko kafiri, sai ka zama musulmi na kirki. Sannan ce ku daina yawaita dariya mara dalili, don haka ɗin kan kashe zuciya. Duk wannan ya kamata a ga aiwatuwarsu a watan Ramadan. Arabtum? Sannan tarawih a watan Ramadan hanyoyin samun lada ne. Hadisi na cewa man qama Ramadan, ɗaya ruwayar man sama man qama, duk sun zo. Wanda ya tsaya ya yi tsayuwar dare a watan Ramadan don neman yardan Allah, an gafarta mai komai nashi. To da haka sai mu mai da hankali, kar mu yi sakaci game da tarawih. Mu yi cikin jama'a, ko kai kai kaɗai abinka a gida in ka san ba za ka yi rauni ba. Da kuma tahajjud, sallar dare, musamman idan Allah ya kai mu goman ƙarshe. Na goma, kame baki. Kame baki. Kar ka yi ƙarya, gulma, ha'inci, la. Abu ne tabbatacce, wanda bai bar ƙarya da aiki da ƙarya ba, Allah ba shi da buƙata wannan mutumin ya bar abincin shi wai shi yana azumi. Allah baya so. Saboda haka waɗannan kaɗan ne cikin abin da ya kamata na tunatar da mu hanyoyin samun nasara a watan Ramadan. Allah ka samu dace. Suna da yawa. To me azumi? Azumi shine kamewa ga barin ci. Huwal imsaku anil akli wash shurbi wal jima'i wal hadayani min tulu'il fajr ila ghurubi shams bi niyyatil ibada. Kamewa ga barin ci, ga barin sha, ga barin jima'i, ga barin ƙazantar harshe, tun daga hudowar alfijiri zuwa faɗuwar rana da niyyar bauta ma Allah. Duk azumi sai ya ƙunshi waɗannan abubuwa guda bakwai kafin azumi ya zama azumi. Kun gane ko? Ba magana ci, ba magana sha, ba magana kaza kaza, rana hudowar ta alfijir kai har zuwa faɗuwar rana. In babu wannan azumi babu shi. Mai azumi mutum ne mai haƙuri, mai danne zuciya, mai kawaici, mai neman yardan Allah. Bashin bakin mai azumi har ya fi almiski daɗi gun Ubangiji. Wannan bashin ba daga baki ba ne ya kai ɗan uwa, daga uwar hanji ne. Saboda kar ka ce za ka je ka dinga sa brush kana wanke, la, la, la. Ai ba daga wato baki ba ne, daga large intestine, daga uwar hanji ne, daga alma'ida ne. Kenan ko da ka wanke bakinka ma wannan bashin za ka ci gaba da jin shi. Abu ne mai matuƙar muhimmanci. Ina azumi sai ruwa a shawa da na buɗe sai ya shiga bakina, na haɗe ban sani ba. Babin da ya samu azumi. Ina azumi na fito kan titi sai ƙurar mota ta buɗe ni, ta shige maƙoshi. Azumin kasalin har da alin.
Za a gama lafiya.
Kana azumi sai alakayi mai guntun jela ya maka ta'addanci. Kun san alakayi? Ƙuda. Alakayi mai guntun jela mai shahadar ƙarya. Ƙuda kenan, ji karin maganar Bahaushe. Bubu sai shige maka maƙogwaro, kana kaki sai ya wuce. Azumin kasalin alin shi ya ga duhu. Mutumin da ya yi wasa da matar shi, mazi ya fito mai. Menene hukuncin wannan? Azuminsa ya ɓaci kenan? Sai kafara? La. Maganar ma'abota ilimi, ba abin da ya samu azuminsa. Wasu na cewa saddan lizari'a ya rama azumi ɗaya. A wuce wuri. Wa iyyakum, wanda ya kwanta da matar shi da gangan rana tsaka kata katau, to kafara ta haushi. Azumin kwana 60 a jere. Inda zai 55 ya sha, duk sun rushe. Wanda kuma ya ci abinci da gangar, shi ba za ka ce kafara ba. Don ba mu da dalili na yin kafara ga wanda ya fi. Sai dai ka ce rama na azumin ɗaya ya kuma ta istighfari saboda girman laifin da ya aikata. Amma kun sani, ko ya kamata mu sani, Kafara ai ya danganta ne ga mutumin can da ya ce ya kwanta da mace, ya Rasulallah, na halaka na halakar. Me ya faru? Ya ce ya kwanta da matar shi ne. Annabi ya ce da sallallahu alaihi wasallam, za ka iya azumin kwana? Sai ce ba zai azumin kwana 60 ba. To ka ciyar da mutum 60, ce ba shi da hali. Aka kawo abincin mutum 60, ce wallahi a ala afqara minni ya Rasulallah, a ala afqara minni, wallahi baina labataiha, a tsakanin duwatsun Madina bi ba wanda ya kai ni talauci. Annabi mun shi je ka ci. Amma irin wannan fatawa kar ka buɗe ga mutanen zamani, dan sai a yi ganganci ko? To amma dai gaskiyar magana ke. Mutumin da tafiya ta kama shi daga nan birnin Kano zai tafi misali Lagos, ba matafiyi ba ne? Zai je kasuwanci ne. Ya halatta ya sha azumi? Hmm? Ya halatta? Malam Muhammad Al-Awal Aqil Imam zai je tafsiri a on day gobe, Allah ya kai shi lafiya ya sanya albarka. Ya halatta ya sha azumi? Saboda me? In ya ce shi zai abin shi ba. Amma ya halatta ya sha? Jamil. Daga nan zuwa Gezawa zan sha azumi? Daga nan zuwa BUK New Site zan sha, daga nan Kundila za ka sha azumi? Ba za ka sha ba. To shi kenan daga nan zuwa Gezawan sai zamanto a ƙasa zani, zan sha azumi? Daga nan zuwa Lagos a jirgi ne zan tafi da air condition, zan sha azumi? To ku kalli siyasar maganar nan Gunduwawa ko Gezawa tafiyar ai ba ta da nisa ai, amma kun ce ba za sha azumi ba. To amma in a ƙafa ne fa kuma ya zama dole, ashe yanayi ke sa a sha azumi. Wanda zai tafi Lagos ko America a mota a cikin jirgi mai air condition zai sha azumi. Dan Allah ya ce man kana minkum maridan aw ala safarin, wanda ba shi da lafiya ko a wata tafiya, bin nakira kenan kowace tafiya. Amma kuma kai ka san ai akwai abin da bai kamata a ce kai nan zuwa Geza ka sha azumi misali. Wannan na ba da misali. To wanda zai je tafiyan cin sai ce ya tafi kallon ƙwallo ne, zai sha azumi? Zai je match ne ana yi La Liga, Real Madrid, waye wace ce wace ce, Tottenham, zai je kallo ne, zai sha azumi? Saboda me ba matafi ba ne? To a nan akwai matsala ne biyu. Fuqaha ummu suna cewa wanda ya fita tafiya ta sabon Allah ba zai sha azumi ba, saboda sadiz da bai fita saboda da'a ba. Mai Allah ce la'allakum tattaqun, shi ba mai tsoron Allah ba ne. Wasu kuma suka ce tunda dai musulmi ne shi, ya kuma san abin da yake yin nan sabon Allah ne, sabon shi ku bar shi gefe ya sha azumi, sabon shi na nan a rubuce in bai tuba ba, wal iyadu billah, garaɓasa da Allah ya bashi bai kamata ku hana mai ba. Ina fata an gane ko? Wannan a matsayin muƙaddiman mu ne game da azumi da muka fara a yau. Wannan kenan a taƙaice. Gaba ta gaba, halin da muke ciki, tsadar rayuwa, talauci, wahalhalu, kunci, fatara, mayata, tajarifi, halin wayoni yaso. Wallahi da yawa za su kai azumin nan ba su da abin shan ruwa. Masu mulki da masu hali, ku tausaya bayin Allah, ku da Allah ya ba ku don ya jarraba ku ne. Wa ahsin kama ahsanallahu ilayk. Ku karya farashin kaya, sannan a taimaka mana a bar mana wutar lantarki a watan Ramadan ɗin nan. Abin na damun mu, ka iske wuta lokacin ibada tamu a dinga samun ƙafar wuta. Ku dubi Allah, ku girmama mashair na musulmi a duk inda muke. Ruwan sha ya wadata, musamman dai a kanan nan tamu. In akwai jihar da ta kamata a samu komai a watan Ramadan to Kano ce. Ba na kora sauran jihohi ba ne, ina nufin dukkaninsu ma ɗaya ne, saboda musulunci ne akwai dandazonmu a ciki.
Ma'aikata kar a takura musu a ce kar su tashi da wuri a wannan lokacin mai tsananin zafi. A karya farashin kayayyaki, a tafi gidajen marayu, a kai musu agaji. In kana da dabino biyu, ba ɗan uwanka ɗaya. Ledar ruwa biyu, ba shi ɗaya. Ke a gidanki har an soya ainihin dankalin turawa da ƙwai, maƙwabciyarki ba ta da tafin shinkafa tafi ɗaya ta ci. Kuma kin sani, mijinki ya sani misali, me yasa ba za ku taimaka musu ba? To, wannan hali yana damun al'umma. Ƙuncin rayuwa da rashin tsaro da fatara da talauci da tajarifi da mayata da talaulautuwa. Allah ka kawo mana sauƙi. Wannan muhimmin lamari ne a yi ta magana a kai domin a roƙi Allah ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana gyara cikin halin da muke ciki. Gaba ta gaba ita ce shugabanni, ku yi musu addu'a ta gari. Kar ku la'anci shugabannin kula. Kuma ku kuma shugabanni, ku san mutunci da haƙƙin ainihin talakawan da ke ƙarƙashin ku, don amana ce Allah ya ba ku. Ku san da wannan. Hawanka kujerar mulki, shugaban ƙasa, gwamna ko ciyaman ko ma menene, ba wani kafi ba. Dama ce marhaliya mai wucewa. Ku malamai kuma ku tsaya ma gaskiya duk inda take, ku karanta da al'umma tsabagen gaskiya. Kar ku sayar da iliminku da son zuciya irin na duniya, dan sai mutuncinku ya zube a ƙar, ku zama kamar 'yan gambara, 'yan cali-cali. Allah ka kiyashe mu. Sannan kuma ‘ya'ya haƙƙi ne ku kula da su, ‘ya'yanku maza da mata. Waɗannan abubuwa ne muhimmai ƙwarai da gaske da ya kamata duk mu kiyaye. Waɗannan kaɗan abin da ya kamata kenan. Na tabbata za ku so ku ji ne magana misali kan fara sallah a sabon masallaci da kuma shi wannan masallaci uwa uba na sahaba. Lallai muna da bayani a dunkule a cure, kuma za mu fasa bayani don kowa ya sani. Abinda nake kira gare ku, duk ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri. Ita ai ƙarya ba ta zuwa ko'ina. Ƙarya ba ta zuwa ko'ina. Makirci ba zuwa ko'ina. Abin haushi da baƙin cikin a ce malami ne wai mutum, wai malamai ne. Zamanto yaran 'yan siyasa. Ba za ku kaɗan abin hannu. To wannan abin kunya ne ƙwarai. To za mu muku bayani tarihin sahaba tun daga farko har ƙarshe, da haƙƙin da wannan wuri ke da shi kan sabon wurin. Mai so ya so, mai ƙi ya ƙi. Za a yi bayani daki-daki, don gaskiya baka isa ka danne ta ba. Amma bayani na kenan a yanzu, ku bi mu a sannu, za mu ɗauko bayanin daki-daki. Amma tun da yau ne muka fara, to za mu ɗauko tafsiri yau. Za mu fara daga ainihin aya ta farko. Sannan kuma a ƙariso gaba. Ba a ji a baya ko? To ku kuna ɗauka daidai kuwa? Kuna ɗauka da kyau? Yau. Tsaya ku ji. Eh, na ji. Abin da nake cewa ku ji, ku tsaya ku ji, ku natsu ku ji farkon tafsirin kalmomin. Na san duk kun zaƙu ko? Za a yi bayani, kwantar da hankalinku. Abin da nake cewa da kowa, a yi haƙuri. Ba abin da ya fi haƙuri daɗi. Ba abin da ya fi shi. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Mu je zuwa ga aya ta 57.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
Na'am.
وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد العظيم المبجل الموقر المفخم، آية mai lamba 57 cikin wannan sura mai lamba ta 5, suratu Al-Ma'ida. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iba min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya. Kada ku riki waɗanda suka riki addininku wato huzwan, haka ne ayar kuwa? Wato izgilanci. Kada ku riki waɗanda suka maida, kada ku riki waɗanda suka riki addininku izgilanci. Ma'ana suna kallon sallan da kuke yi da ibada da azumin ɓata lokaci. Ai akwai su a duniyan nan, suna ganin musulunci wasa ne. Allah ce to masu maida musulunci izgilanci kuma su zama abokananku? Allah ce kar ku yi haka mana. Suwaye? Min alladhina utul kitaba, daga cikin waɗanda aka ba su littafi, min qablikum, gabaninku, wal kuffara, da kafirai, kar ku riƙe su auliya, maso. Wannan hani haramun ne ka riki wanda ya ɗauki musulunci wasa ne da izgilanci shine masoyinka, shine kake ƙauna, ka bar muminai. To ku sani wattaqullah, ku ji tsoron Allah, in kuntum mu'minin, in dai kun kasance mu'mine ne ku na gaskiya. Allahumma ij'alna min al-mu'minin al-haqiqiyyin. Wa idha nadaytum ila salati, idan kun yi kira zuwa ga sallah, su waɗancan masu izgilantar addinin ku, ittakhaduha huzwan wa la'iba, sai su ɗauki addinin ku izgilanci da wasa. Zalika dalili bi annahum qaumun la yaqilun, saboda ba su da hankali. Allah ya kore masu irin wannan hali hankali. To shi hankali iri biyu ne, akwai al'aqlus salim da al'aqlus saqim. Hankali mai lafiya, an gane, da kuma hankali mara lafiya. Hankali mara lafiya shine hankalin kafiri. Dan kafiri yana ganin to ai menene laifi a hankalce, meye laifi dan mutum ya aboci ya mace sun hayaf babu aure, wai meye laifi ne ko kun bai tsananta ba? Yace this is commonsensical a hankalce. To kaga hankali ne, amma hankali mai ciwo saboda shirme ne. Amma hankali mai lafiya, hankali mai rai shine hankalin mumini. Mumini ba zai saba ma Allah in banda kawai fitar kafa irin ta shedan, amma in yayin ma yana cikin jin ciwo ta jin zafi. To shine al-aqlul mudrik as-salim. To da Allah ta'ala ce in kun kasance ku masu hankali ne, saboda ba su da hankali ana kore musu al-aqlus salim ne, ba as-saqim ba. Amma hankalin zuwa suna da shi mana. Kamar yake ba su da hankali na imani sai su tara duniyar. Amma me yanzu ka ɗauki misali wani da ya mutu kwanan nan, shugaban bankin Access Bank, mutum ne multi-billionaire, gida kawai na isa biliyan bilba bilba biliyon miliyarat, 10 billion mansion a Ikoyi ya gina. Komai akwai, komai computerized. Allahu akbar. In yi ritaya ya koma ya huta. Allah sarki, ashe ba za huta su kai wannan duniya. Gida biliyan goma, biliyan 10, ga jami'a mai zaman kanta dashi. Duniya an shimfiɗa ta. Dan ka san kuɗi ba shi ba ne.
Taqwa da bin Allah shi. Ranar 9 ga watan, a'a, ga watan Fabrairu da ya mutu, da ya wuce ya rasu. Amma a Disamba ya tare a gidan 2023. Tsakanin tarewa a gidan Disamba, January, February. Wata bai gama ma cika ba. Allah ce iya rabonka kenan. La ilaha illallah. Bisa shaƙatawa ya tashi a cikin jirgin helicopter mirwahiyya daga birnin Los Angeles a California zai je ziyara. Kallon baseball irin na America, ƙwallo. Da shi, da ɗan shi, da matar duk suka mutu. Sai jiya suka binne shi. Da bukukuwa, da fulawa da sauransu. Magana ta ƙare. Esa take cewa, "Daddy, you left a big shoe for me that oversizes me." Baba, ka tafi ka bar rimɗimemen takalmi da ya fi ƙarfin ƙafata. A to ba sai ki cire ki sa da ƙafanki ba? Shi da ya riga ya tafi. Har su da kansu kafiran ke cewa, "This is the vanity of this life." Suka ce, "Kalli sakarcin wannan rayuwar su muke." To kai mai imani fa. Yana mutuwa kuma nan take ba ɓata lokaci ba, wadda take kusa da shi aka kai ta kujerar shi. Halid duniya wa ma fiha jami'an siwa dhillin yazulu ma'an nahari faqatinuha sari'u dha'ni anha wa in kana Harisa ala thawai. Duniya ke. To wannan aya ce ga kowa, ga kowa gare mu. Duniya mai karewa ce, za'ila ce. Ba rigima kan, rigima kan bin Allah ake yi. To haka Allah sai ya kore musu hankali. Yace dan mutane ne waɗanda suke la ya'qilun, ba su da hankali. Hankalin da aka kore musu kamar da na gaya muku shine mai al-aqlus salim. Amma al-aqlus saqim, hankali mai ciwo nan suna da shi. Qul ya ahlal kitab, iqra.
قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله، إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون.
Qul, gaya musu, ya ahlal kitabi, ya ku mazuwa littafi. Hal tanqimuna minna? To ai kuna rigima da mu ne kawai, ya ku Kirista da Yahudawa. Tanqimuna minna, kuna rigima da mu, kuna cutar da mu ne kawai ba dan komai ba, illa an amanna billah, sai dan imanin da muka yi da Allah. Wa ma unzila ilaina, da abin da aka saukar gare mu. Wa ma unzila min qablu, da abin da aka saukar gabanin zuwan Qur'an da Allah ba Annabi Muhammadu. Wa anna aktharakum fasiqun, mafi yawan ku fasikai ne. Al-fasiq, fasiq, in ka ce fasiki, ya bambanta da ainihin al'asi mai sabo. Mai sabo wanda bai bayyana ba, asi kake ce mai. Amma in ya fito yana tallansa ba jin ya zama fasik. Li'annahu fasaqa an ismatillah wa sitrillah. Ai ma'anan fusuq kenan ai. Al-khuruj. Illa iblisa kana min al-jinni fa fasaqa an amri rabbi. Ai fa kharaja kenan. To don da aka ce da shi fasiki ne kuwa, abin ya fi muni da ka ce da shi mai sabo ne. Waye baya sabo? Allah ka yafe mu.
Amin.
Amma mumini yana sabo, yana tsoro, yana jin kunya. Baka ce mai fasiki. Eh, mai sabo ne dai, Allah ya gyara shi. Amma shi fasiki ko zai rashin kunya ya ce, to menene na fito a gari? Shine fuhsh. To sai Allah ce mafi yawan su fasikai ne. Allah tsare mu da fasikanci. Na'am.
قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله؟
من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل.
Qul, gaya musu, ce ne da su ya Rasulullah, hal unabbi'ukum bi sharrin min dhalika mathubatan inda Allah? Kuna so na ba ku labarin abin da ya fi muni, ya fi sharrantuwa sama da abin da kuke yi ta fuskar samun lada a gun Ubangiji? Kuna so ku san wannan? Ma'ana abin da kuke yi ɗin nan ko fasikai ne, ko kun san me yafi wannan muni, ya fi ƙazantuwa gare ku a matsayin makoma gun Ubangiji? O ba ku sani ba? To tsaya ku ji. Man la'anahu Allah. Shi ne duk wanda Allah ya tsine mai, to wannan shine mafi sharrin mahalli matsuguni gun Ubangiji. Wanda Allah ya tsine mai, to ya magana ta kare. Wa zai jure? Me Allah ya ce game da shi nan? La'anahu Allah. Allah ya ce na tsine mai. Ya ce zan yi riko cikin bayinka nasiban mafruḍa. La takhzun min ibadati. Sai Allah ya ce ya tsine mai. To da haka wanda aka ce an tsine mai, to ai ya tashi kenan a cikin kwamba, a layi, a samfuri irin na shedan allahin arrajim, na'udhu billahi min la'natillah. Saboda haka Allah ya ce wanda Allah ya tsine mai wa ghadiba alayhi, ya kuma fishi da shi. Fishin Allah da tsinuwar Allah dukkaninsu ai halaka ce guda biyu. Idan ka kalli suratu An-Nur da aka yi magana kan mutumin da ya tomi matar shi, ya ce cikin nan ba nashi ba, zai rantsuwa nawa ne? Rantsuwa biyar ko huɗu ko? Amma rantsuwa ta biyar fa, wal khamisata anna atali in kana min al-kadhibin, anna la'natullahi alayhi in kana, in dai ƙarya yake ce Allah ya tsine mai, a ce to shikenan ya isa. Ke kuma rantse abin da zai kore azaba gabarinta, an tashhada arba'a shahada innahu la min al-kadhibin. Ta rantse na'am, amma wal khamisata anna ghadab Allah alaiha in kana min as-sadiq. Shi ya rantse da la'ana, ita kuma ta da me? Da fishi. Dukkanin su wanne ne mai daɗi? To wannan ɗa ya zama ɗan watan garariya ke. Ka gane? Ba dama ka ce da shi ɗan zina ne, saboda uwar ta yi rantsuwa cewa yana da uba. Shi kuma ya rantsuwa har huɗu, ita ta ce a'a yana fa da uba. Shi ya kore, ita ta tabbatar. To shi matsayin shi ya fi na ɗan zina kyau. Ku gane bambanci. Domin ta yi rantsuwa ga uban shi, ya ce ba nawa ba ne. Shi ko ɗan gaba da fatiha ɗan karuwa, wa ya kare shi? Shi ɗan zinan ne ko pap. Hunaka farqun bainahum. Araftum?
Na'am.
Me yasa na shigo da wannan? Saboda Allah ta'ala ce man la'ana wa ghadiba alai, wanda Allah ya la'anta ya fishi da shi. Sai na hango wancan ayar, ga la'ana ga fishi, dukkaninsu ba masu su. Ka nisanci abin da Allah zai fishi da kai, ko ya la'ance ka, ko ya kore ka daga sahun makirkinta cikin bayinsa. Allah ka samu kirki.
Amin.
Ya Allah, ga Ramadan ya zo, Allah Allah ka dube mu.
Amin.
Ka azurta mu da yin aiki na kirki.
Amin.
Kada Ramadan ya wuce sai Allah ce da mu idhabu maghfuri, duk ku ji an gafarta. Da muke ne. Wasu da su muka yi azumi bara suna ban kasa yanzu. Ni da ke ba mai tabbas zai ga ƙarshen azumi. So damar kenan yanzu a ci damar aikin kirki. Duk na koro muku su daga ciki a matsayin muqaddima shimfiɗa kan fara tafsiri. Kam inda na min auqa. To aya ta gaba malam.
Ba gama ba.
Ba ƙarsa ba ko?
Na'am.
Haka ne, wanda Allah ta'ala ya la'ance shi, yayi fishi da shi, wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazira wa 'abada at-taghut. Wannan ai sun fi muni ai. Wanda Allah ya tsine mai, yayi fishi da shi, cikin su ya mai da birrai qirada da kuma aladu, kuma suka bauta ma taghut. Duk mutumin da Allah ya tsine mai, yayi fishi da shi, ya koma ya bauta ma biri, ya bauta ma alade, ya bauta ma gunki, to ai wannan sharrun inda Allah makana. Haka ne?
Yanzu ko mutum ne ya ce yana bauta ma kaza, kazan da aka yi don ka yanka ka ci kana bauta mata kuma? A ce mutum yana bauta ma rago, yana bauta ma saniya, ai kaskanci ya kai kaskanci. Waɗannan duk an yi dan kai ne, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. To kuma ka zo abin da aka yi dan kai kana bauta ma, iya ci ba yake. To shi ne Allah yake cewa waɗannan su suka fi mummunan matsayi a gun Ubangiji. Sannan kuma waɗannan su ne masu mummunan matsayi, wa adallu an sabil, su suka fi ɓacewa gabarin hanya madaidaiciya. Muna da raƙumin hamada. In ku lokaci ya shi kenan. Raƙumin hamada zan gaya muku ƙwaya ɗaya ne kawai. Kun san yana daga cikin tsarinmu tun tafsirin Kadfoli mukan ce raƙum saboda fito da darajar sahabbai, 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 sahabbai. Sahabin da za mu yi jelar raƙumi muke so ce, jelar raƙumi. Eh. Wannan sahabi da zan yi muku magana a kan shi fitaccen sahabi ne. Shi ne sahabin nan mai suna wato Abu Jandal. Abu Jandal. Ya cikakken sunan shi? Na'am, Simaku ibn Kharasha. Sahabin nan ya ce mun fita yaƙin Uhud tare da Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Shekara ta biyar a ta biyu a Uhud. Uhud shekara tana aka yi? Na'am, shekara ta uku. Ya ce muna daidai kwazazzabo a gindin bishiya, sai suka ga Abu Jandal ya naɗe jan bandeji a kan shi. Suka ce in kuka ga Abu Jandal ya naɗe bandeji ko tsumma ja, to ta Bahaushe za a yi bala'i kenan. Da wahala ya fito fagen yaƙi bai ga kafiri ƙasa ba. Abu Dujana, Abu Dujana, Abu Dujana, barakallahu fi. Simaku ibn Kharasha. Abu Jandal wata mas'ala ce daban. To shine yake rera waƙa. Yace inni mru'un ahadani khalili wa nahnu bisaffi lada an-nakhili alla akuna dawma fi kabuli adrib bi sayfillahi wa rasul. Sai zo ya kifu akan manzon Allah haka. Kibiya ta kafirai na zuba a bayan shi. Sai gara mutu ya rasu da a taba. Har suka ce me jam'in kibiya ne? Kibau. Bayan shi da ka san beguwa. Jama'a kun san beguwa, kun san bushiya? Wacce ce ƙaya tafi tsayi? To bayan shi da ka san beguwa saboda yawan kibiya ta kafirai kawai ya ba manzon Allah kariya. Ya ce na mutu ba kai ba ya Rasulullah. Kuma ya ga dan ya samu shahada, ya samu shahada. Bai mutu ba sai bayan shekara 7 nan Allah ya ba shi shahada. Abu Dujana kenan ko? Simaku ibn Kharasha. Kun ji maza mutanen manzon Allah. Wannan shine jelar raƙumi ta farko da muka fara, za mu ci gaba lokaci lokaci. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa atif ya rabbal alamin. Allah ka ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali. Ya Allah, mun shiga Ramadan, Allah ka albarkace mu gaba ɗaya. Ya Allah, duk bayinka ne nan, Allah ka sanya mana albarka, albarka cikin zurriya da iyalanmu da arzikinmu da wuraren ibadunmu ya rabbal alamin. Duk fitintunu Allah ka aje mana su ya Allah. Ƙasar mu Najeriya Allah ƙara mata albarka. Waɗanda ka ba su shugabanci ya Allah ka ainihin taimake su. Dan uwa Muhammadu Awal na faɗaɗa zai tafiya, Allah ya kai shi lafiya, ya sa a yi tafsiri lafiya a Ondo, Allah ya samu dace. Duk majalisan mu na karanta tafsirin Allah ka sa albarka ciki ya Allah. Duk tashi hankali Allah ka aje mana, ka kiyashe mu da sharrin kawunan mu, ka haɗa kanmu kan alkhairi, ka saukar da albarka damina, ka ba mu albarka ya rabbal alamin. Tashin farashi Allah ka aje mana, albarka ta sauka cikin neman mu da kuma samun mu, waɗanda suka riga mu zuwa ga Allah, Allah ka ji kansu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.